Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a 15 ga watan Jumadal Ula, shekara 1444, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan 12, shekara 2022. Hutuban yau za ta karantar da mu ainihin kwaɗaitarwa ne wajen yawan istighfari da neman tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina gode wa Allah, ina yabonsa, ina neman taimakonsa, ina neman gafaransa, sannan ina jayuwa zuwa gare shi, kuma ina neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar, wannan shine shiryayye. Haka duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar, to ba za ka samu wanda zai shiryar da shi ba. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Sannan na shaida lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su har zuwa ranar alkiyama. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku bauta masa, ku yi masa biyayya, kada ku yadda ku saba masa, saboda shi sabo yana ainihin bata zuciya, sannan yana rage maka shekarunka, sannan kuma yana ainihin share albarkan da kake da shi, sannan tana ainihin bata ƙasa. Shi sabo yana ainihin janye ni'ima da mutum yake da ita. Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ɗan adam mai sabo ne, mai kuskure ne, kuma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Daga cikin karamcin da Allah ya yi mana da falalan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, sai ya shar'anta mana, sai ya shar'anta ma bayinsa tuba da neman gafara gare shi idan suka saba masa. Wannan babban ni'ima ne a gare mu. Wasu al'ummu idan suka yi kuskure, to tubansu shine mutum ya kashe kansa ko kuma ya je a kashe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai kasance yana ma bayinsa azaba ba alhali manzon Allah yana raye a cikin su. Lokacin da manzon Allah yake raye a cikin su, Allah ya yi alƙawarin duk saƙon da za ku yi, duk saƙon da za a yi, to ba zai azabtar da mutane ba. Haka kuma Allah ya yi alƙawari matuƙar bayan Allah suna neman Allah gafara, to su ma waɗannan al'umma ɗin ba za a halakar da su ba. Wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Lalle ni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, mai yawan gafara ne ga wanda ya nemi ainihin tuba kuma ya imani da Allah kuma ya aikata ayyuka na gari, sannan kuma ya shirya. A wani ayan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, wato ya saba wa Allah ko kuma ya zalunci kansa. Zalunci a nan shine mutum ya saba wa Allah, ya yi abin da Allah ya hana shi, summa yastaghfirillah, sannan ya koma ya nemi Allah ya yafe masa, To yajidillaha ghafurur rahim, tabba zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Saboda haka duk wanda ya saba ma Allah sai koma ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, to tabbas Allah zai gafarta masa. ‘Yan uwana a cikin musulunci, ku tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku jayi zuwa gare shi, hakika zai gafarta muku. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da neman gafara gare shi. Allah yake cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, tabbas za ku samu tsira. Duk wanda yake tuba zuwa ga Allah, to hakika zai samu tsiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan lallai za ku samu koyi mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa wallahi ni ina tuba zuwa ga Allah a kowane yini, a kowane yini sau 70. Kaga kenan kai ya kamata ka yi fiye da sau 70 ko abin da ma ba iyaka. Manzon Allah da kanshi ke cewa yana neman Allah gafara da tuba zuwa gare shi a yini fiye da sau 70. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nisanci istighfari, Allah zai sanya masa a kowane ainihin baƙin ciki zai sa mashi mafita. Sannan a kowane inda ya samu kunci, Allah zai fitar da shi daga cikin wannan kunci din. Sannan kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Matuƙar mutum yana neman Allah gafara, to Allah zai samu na mishi mafita, Allah zai cire shi daga cikin kuncin da yake ciki, sannan kuma Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani. Shi dai istighfari wasu lafuzza ne waɗanda suke gamammu iri-iri. Mafi sayyidul istighfar, wato wanda tafi daga cikin istighfari, shine wanda manzon Allah ya koyar da yake cewa idan mutum ya tashi neman gafara ya faɗe ta, ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duk wanda ya faɗi wannan kalma da rana ko kuma da safe, yana mai tabbatarwa da abin da take koyarwa, yana mai tabbatarwa da abin da ke cikinta, ya mutu a wannan yinin nashi kafin rana ta faɗi, to wannan mutum ɗan aljanna ne. Haka kuma duk wanda ya faɗe ta cikin dare yana mai imani da ita, ya san abin da ta kunsa, ya mutu kafin gari ya waye, to shi ma wannan ɗan aljanna ne. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani lallai shi istighfari umarni ne mai girma daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ladansa baya yankewa, ana samun gwaggwaɓar lada, sannan ana samun ladan shi tun daga nan duniya har gobe kiyama. Daga cikin abubuwan da istighfari yake jawowa, ana kankare wa mutum zunubansa. Idan mutum yana da zunubai, ya yawaita istighfari, to za a kankare masa zunubansa. Sannan kuma Allah zai tsaye da shi a daidai hanya wanda take madaidaiciya. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya cire shi daga cikin kowane irin bakin ciki matuƙar mutum yana istighfari. Sannan Allah ya ƙara masa yalwan dukiyarsa idan yana cikin talauci ko kuma yana cikin kunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Allah yana yaban wasu mutane, ya ce daga cikinsu akwai waɗanda idan suka aikata alfasha ko kuma suka zalunci kansu, wato suka yi abin da Allah ya hana a yi, sai su tuna a Allah fa ya hana wannan. Sai su nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu daga zunubansu, kuma sun ba sa dogewa akan waɗannan zunubai ɗin, kuma sun san cewa babu mai gafarta zunubi sai Allah. A wannan aya, lokacin da ta sauka, an ruwaito cewa Iblis, saboda ya san muhimmanci neman gafara, sai da ya kuka, ya yi hawaye saboda wannan aya wanda ake gafarta wa mutane. Ya ku mutane, tuba, shi tuba ainihin makulli ne na samun tsira a nan duniya da lahira, kuma hanya ne na sa'ada, wato samun wadata, sannan sirri ne na jin daɗi a nan duniya da lahira. Shin ba ku sani ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar tuba ga wanda ya tuba, sannan kuma yana karɓar sadaka, sannan kuma Allah shi ne mai tuba, mai gafartawa kuma mai jin kai? Wani ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ku bayina waɗanda suka yi ɓarna a bayan ƙasa, kada ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, lalle kuma shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Ina tunatar da ku, ya ‘yan uwana musulmai, daga ainihin wasiyar a Luqmanul Hikima da ya wa ɗansa, yake cewa, ya kai ɗan ɗana, kada ka jinkirta tuba, domin shi mutuwa bagatatan yake zuwa. Kowane lokaci mutuwa tana iya zuwa wa mutum. Saboda haka mutum kada ya rinka jinkirta tuba, sai na kai wani lokaci kaza, sai na kai watan Ramadana, ko kuma a'a sai mun ƙare wannan shekara, ko kuma a'a sai na gama jarabawa na makaranta, ko kuma wani abu haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah da sharaɗin ya bar wannan zunuban da yake yi, kuma ya wa Allah alƙawarin ba zai ƙara wannan zunubin ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, duk wanda ya tuba tun kafin rana ta fito daga ainihin inda take faɗuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa. Wannan kaɗan kenan daga cikin hutubobin da muke ɗauke da su, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana ibadunmu, kowa da bukatarsa na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah Ubangiji ka ainihin sauko mana da arzikinka daga sama. Ya Allah, wannan kunci da ake ciki, ya Allah ka yaye mana shi, ya Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana rahamanka, kai ne mai rahaman masu rahama. Ya Allah, kasan mu tana buƙatar addu'a. Allah Ubangiji ka shirya mana da shugabanninmu, Allah Ubangiji ka kama hannunsu, ya Allah Ubangiji ka zama kai ne guardians ɗinsu, ya Allah ka tabbatar mana da alkhairi duk inda yake. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد, أيها الناس، فاتقوا الله، فاتقوا الله واعبدوه وأطيعوه ولا تعصوه، لأن المعاصي توهن القلب وتقصر العمر وتمحق البركات وتحدث الفساد في الأرض وتنزل النعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون. ومن كرمه وفضله سبحانه وتعالى أن شرع لعباده التوبة والاستغفار. قال الله تعالى: وما كان الله معذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال تعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال أيضا: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. إخوة في الله، توبوا إلى الله واستغفروه يغفر لكم، وقد أمر الله بذلك فقال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ولكم في رسول الله أسوة حسنة، كما قال صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. والاستغفار ألفاظ مشروعة، أفضلها ما رواه البخاري عن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار أن يقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. من قالها من نهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من ليل وهو موقن بها فمات من ليله قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، فاتقوا الله واعلموا أن الاستغفار أمر عظيم وثوابه جزيل وثمرته كثيرة في الدنيا والآخرة، ومن ذلك محو الخطايا وإسقاط العقوبة وفرج الكربات وسعة الرزق. قال الله تبارك وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. روى أن إبليس بكى حين نزل هذه الآية. أيها الناس، التوبة مفتوح الاستقامة وطريق السعادة وسير النجاح الفائزين العارفين بالله. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقال تعالى: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أذكركم عباد الله بوصايا من وصايا لقمان الحكمة لأبيه: يا بني لا تؤخر التوبة فإن الموت يأتي بغتة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب إلى الله تاب الله عليه. وقال أيضا: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. عباد الله, أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين في كل مكان، فاستغفروه يغفر لكم واشكروه على نعمه يزدكم، وصلوا على رسولكم كما أمركم ربكم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكافرين والمنافقين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وأن تغفر لنا وترحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Ubangiji ya amsa mana ibadunmu baki ɗaya. Abin da ya shigo asusun masallaci satin da ya wuce shine naira 32,000. A akwati an samu naira 16,000, a banki ma aka samu naira 16,000. A satin da ya wuce ranar Juma'a, bayan an gama sallar Juma'a, akwai dama wanda ya saba sanya 3,000 kowane sati, to sai daga baya bayan an sauko daga Juma'a ya sanya. Sannan wani bawan Allah ya sa 3,000, sannan wani ma ya sa 5,000, sannan wanda ya saba sa 5,000 ɗin nan shi ma ya sanya 15,000 ɗinsa.